Athari ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kalli zukatan bayinsa gaba ɗaya, mutanen da za su zo duniya tun daga na farko har na ƙarshe. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga babu wasu zukata da suka kai tsarkin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai ya zaɓe shi, ya sa shi ya zamanto afdalul khalqi alal itlaq, sannan kuma ya zamanto shine khatamul anbiya wal mursalin, saboda ya fi kowa kyawun zuciya, ya fi kowa tsaftar zuciya. Sai Allah ya sake dubawa su wane ne suka fi kowa tsaftar zuciya, sai ya ga babu wasu zukatan da suka kai tsaftar zukatan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya zaɓo su, sai ya ga to bari ya haɗa su da mafi tsaftar zuciya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai ya haɗa su suka rayu tare. Da haka malamai suka ce in ka cire manzanni, ka cire annabawa, to babu wanda ya kai tsaftar zukata kamar zukatan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa Abubakar Siddiq ba wai ya tsere mana ba ne saboda ya fi mu qiyamul layl, ba ya tsere mana ba ne saboda ya fi mu karatu, a'a, ya tsere mana ne saboda wani abu da ke cikin zuciyarsa, imanin da yake da shi, da tsarkin zuciyar da yake da shi, da yaƙini da yake da shi dangane da Allah. Shi yasa har Allah da kansa ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah ya buga stam akan cewa lalle Abubakar Siddiq aboki ne, amini ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun samu wannan matsayi ne da kyawun zuciya. Da haka ya ku bayan Allah, mu yi kwaɗayi iya kwaɗayi wajen kyautata niyoyinmu da tsarkake zukatanmu da kuma tsabtace ruhinmu. Wallahi babu.